Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 60 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Yau dai mama ce ta kasa shiru, ta duba Aliyu da ke zaune gaban ta sanye da kaki. Ta furta, "Anya Aliyu ba za ku je ga likita ba? Ko akwai abin da ke damun Afnan ɗin? Muna zaune ba mu sani ba." Afnan da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin ta tsaya cak, zuciyarta na bugawa. Ba ta so ko da wasa a kawo wannan magana, ba ta so mama ta fara ganin kamar ita ce da matsala. Dan ba ta son a kai ga haka saboda wani dalili nata. "Dukanmu lafiya ƙalau muke mama, lokaci ne kawai bai ba. Idan ya yi insha Allahu za ta samu rabo." Mama dai bata gamsu ba, haka ta zuba musu ido har suka tafi. Wasa-wasa har aka taya hidimar bikin Walida da Tasi'u suka je Katsina aka sha biki. Yarinyar Jawahir har ta yi wayo tana zama. Haka ma yaron Khadija. Afnan in ta ga bebi kamar ta haɗiye. A wurin taron bikin ne Gwaggo Salama ta nuna Aliyu ya sake aure. Wasu matan sai an musu kishiya suke samun rabo. Amma shirin ya yi yawa har sun zarta shekaru 2 da aure. Afnan maganar ba ƙaramin dukan ta yi ba, amma sai ta danne, da yake da mama take yi bata tanka ba. Har ta bar wurin ta koma ɗakinta na gida. Sai ta kasa cire magana a ranta, barin ma yanda mata suke kaiwa Aliyu hari. Sai ta ga kamar akwai wanda yake kulawa. Nan ta sanya wa kanta damuwa. Tun ba su gane ba, da yake sun haɗa bikin da hutu har suka zo suka fara ganewa. Aliyu ne da ya gaji da ganin ta haka ya ajiye ta. "Afnan, menene, me yake damun ki ne kwana biyun nan?" "Babu." Hannunta ya janyo ya jawo ta kusa da shi. Ya zaunar da ita ya riƙe hannuwanta biyu. "Ni mijinki ne kuma bestinki. Kar ki manta babu abin da muke ɓoye wa juna. Ko kina so mu fara hakan ne? Ashe ba za ki faɗa min matsalar ki mu nemi maganin ta ba? Ko kina so su mama su ga kamar bana kula da ke ne?" Ta girgiza kai, sai kuma hawaye ya fara gangarowa a fuskarta, ta riƙe hannun shi. "Dan Allah ka ƙara min lokaci, kar ka sanya maganar rashin haihuwar nan a ranka. Bana so ka sake aure saboda wannan matsala, ka ji?" Idanuwa ya limshe ya ce, "Akwai wanda ya gaya miki ina son sake aure saboda matsalar haihuwa ne?" Ta girgiza kai. "To ai ko da matsala ma ni ya kamata in yi kuka ba ke ba, tunda kowa ya san ke ba juya ba ce, kin taɓa samun ciki. Ki kwantar min da hankalinki, ke ɗaya ce kwance cikin raina har abada insha Allah." Rungume shi tai tana godiya. Gwaggo Salame tana ta jefa maganganu akan mama ta yi shiru ne saboda tana auren Daddy ne, kuma Daddy uncle ɗin Afnan ne. In ba haka ba da wata macen ce da yanzu an tilasta mishi aure ko a fara neman magani, amma ta yi shiru. Mama za ta yi magana Aliyu ya sanyo kai ɗakin. Da haihuwa da kuma dukiya ba a gorinsu saboda duk na Allah ne. Da girmanki kina so ki sanya min mata cikin damuwa a halin ni ban damu ba. To Gwaggo, ko zan shekara 1000 ne da Afnan, idan bata haihu ba, ba zan taɓa sake auren wata ba. Ke ma kin san ita ba juya ba ce. Idan ma zancen juya ne sai dai a kira ni da juya ba ita ba. Don haka ki kama girman ki, kar ki sanya min mata a gaba da zancen da zai saka ta a damuwa ko hawan jini. Yana kaiwa nan ya juya ya fice. Ta kalli mama, mama ta mayar mata da kalmar, "Kin gani ko? Za ki sa mutuncin da yake kallon ki da shi ya zube. Ya kamata a ce ba tun yau ba kin san ba a taɓa Afnan a gaban Aliyu ba tare da ya tanka ba. Wannan ƙauna a jinin shi take." Sumi sumi haka ta fice daga ɗakin, kicin ta shiga. Sai ta samu Afnan tsaye tana ƙoƙarin ɗora ruwan zafi. Dan rabonta da abinci tun jiya sai ruwan zafi sai ruwan zafi. Duk ta yi wani iri saboda maganganun Gwaggo da ya tsaya mata. Gwaggon ce ta ƙarasa, "Afnan, ruwa ake tafasawa ne?" "I Gwaggo, bana jin daɗin jikina ne. Shine nake son in ɗan sha ruwan zafin." Haka dai aka iya. A ci a yi kashi sai bacci, to Allah ya kyauta. Rantsa ido Afnan ta yi tana shirin magana, duhu ya mamaye mata ido. Kan Gwaggo ta ankara sai faɗuwar Afnan ta ji. Ihun da ta yi a firgice shi ya shigo da Aliyu da mama da gudu.
Wallahi ban mata komai ba, ban ce mata komai ba wallahi. Duk cikinta ya ɗori ruwa saboda kallon da Aliyu ke mata. Tsoro ne ya rufe ta har tana jin zawo na shirin kama ta. Mama ce ta daka mishi tsawar da ya ɗauke ta su tafi asibiti. Ai da gudu ya ɗauke ta yana furtawa Gwaggo, "Wallahi wani abu ya same ta sai mun yi shari'a da ke. Ba ma haka ba, sai na sa bindiga na harbe ki, in ya so ni ma a kashe ni." Ihu ta kwala har tana ganin bindigar a goshinta, da gudu ta yi banɗaki tana sakin zawon tsoro. Daga nan alwala ta yi ta zo ta hau jefa nafila. Allah ya sa kar wani abu ya samu Afnan. Duk ta yi zuru-zuru sai salloli take. Bata ma san cewa bayan la'asar ba ne, kuma ba a nafila bayan la'asar. Kusan awan likita ɗaya kanta. Kan ta fito ta dubi Aliyu da ke ta zirga-zirga. Mama na zaure shiru. Ta ce, "Alhamdulillah, mun samu kanta, ba wani abu ba ne. Ina farin cikin sanar da ku cewa tana ɗauke da juna biyu na tsawon sati 5. Daga ita har bebin suna cikin ƙoshin lafiya." Wani irin farin ciki ne ya mamaye su. A hankali Aliyu ya zame ya miƙa sujjada ga mahaliccin kowa da komai. Ya yi godiya sosai har da hawaye. Mama ma ta murna ƙwarai. Haka ya zauna a gadinta, Tasi'u da ya biyo bayan su ya mayar da mama don ta nema mata abin da za ta ci kan ta farka. Khadija da Jabiru tuni sun yi wa asibitin tsinke har da Jawahir. A ƙofar ɗakin suka yada zango suna ta hira da murnar wannan albishir. Yayin da uban gayya ke zaune bakin gadon, hannun shi cikin nata yana ta aikin kallonta. Kusan awa ta kwashe tana wannan bacci kan ta farka. Da shi ta fara cin karo. "Bestie." "Na'am my starlight, kin farka? Me yake miki ciwo in kira likita?" Ta girgiza kai tana ɗan murmushi. "Lafiya ta ƙalau, kawai kaina ne ke ɗan ciwo." Sai da ya duka ya ɗan shafa kan nata. Kan a hankali ya furta, "Sannu baby na, Allah ya miki albarka. Ya nuna mini ranar da zaki sauka lafiya." Hannunta ta kai kan cikinta tana kallon shi, ya gyaɗa mata kai. Suka yi murmushi a tare. Ya kai hannun shi kan nata. Yana ƙara riƙewa a hankali. A hankali ya ce, "Ashe duk wannan gori na Gwaggo ni ma kina da ciki. Ba mu sani ba." Bata ce komai ba bayan murmushi. Can bayan magariba sai ga mama da Gwaggo kusan duk suna cikin ɗakin. Don kamar ba mara lafiya ba ta saki ana ta hira da ita. Gwaggo na shigowa ta ƙarasa bakin gadon ta shiga neman yafiyarta na abubuwan da ta yi mata a baya da ma na yanzu. Ita dai murmushi kawai ta yi ta nuna mata duk ya wuce. Bata kwana a asibitin ba aka sallame ta. Nan suka shiga kulawa da cikin. Aliyu na ƙoƙari matuƙa wurin ganin bata gaza a komai ba, musamman karatunta. Kulawa da gida da jikinta duk tare suke, komai nasu bisa tsari. Cikinta na watanni 6 ta gama national exam ɗinta na zama cikakkiyar nurse. Ta yi farin cikin wannan rana sosai kuma sun shirya za a yi mata taron kammalawa da na suna baki ɗaya idan ta sauka. Cikin na watanni 8 da sati 1 ta tashi da naƙuda. Bata wani sha wahala sosai ba, Allah ya kawo mata cikin sauƙi ta santalo kyakkyawar bebin ta mace da ke kama sak da ita. Gabaki ɗaya zuri'ar sun shiga cikin farin ciki mara misaltuwa. An sha hidima ƙwarai, ranar suna na zagayowa bebi ta ci sunan mahaifiyar Afnan, Zainab. Khadija ta zaɓar mata inkiya Iman. Bikin an yi shi duk da murnar kammala karatunta cikin nasara. Bayan wasu shekaru, sauri take ta gama da asibitin ta nufi gida saboda ta san zuwa yanzu Iman ta tashi daga makaranta, ƙila tana can tana addabar babanta. Dan Iman ba dai rigima da sanya mutane aiki ba, kuma za su je gidan Farid, Walida ta haihu yau ne ma ake suna. Gama shigar da report ɗinta kenan ta miƙe tsaye. Cikin da ya girma sosai a jikinta ya bayyana. Ta dubi abokan aikinta tana faɗin, "Allah ya ba mu alkhairi, ni ya ba mu alkhairi. Ni kam na yi gida. Sai gobe." Kusan suka haɗa baki suka yi mata. Zaro handbag ɗinta ta fito, motar ta buɗe ta shiga ta mata ki ta fito daga asibitin ta nufi gida.
Tun daga kamfan take jiyo dariyarsu. Murmushi ta saki. Iman da babanta bata san yadda za ta fasalta soyayyar da suke wa juna ba, domin ɓata baki ne. Wani lokacin har kishin Iman take ji na ta ƙwace mata soyayyar miji. Haka ta shiga falon ta tarar wai wasan ɓuya suke. Ganin ta yasa duk suka zo gare ta kamar 'yan yara suka rungume ta. Ta mayar musu tana murmushi. Barka da dawowa gida, Starlight. Na gode, Papa. Barka da dawowa gida, Mami. Yauwa baby, na gode. Oya maza ta je Baba ta shirya ta. Yau fa muna da suna a gidan Uncle Farid. Tsalle ta cike da murna ta juya da gudu zuwa wurin dattijuwar da ke musu aiki. Sai da suka ga wacewar ta kan ya juyo gare ta ya sake rungume ta. To mu je ke ma in shirya ki. Na san kin gaji sosai. Janta ya zuwa ɗaki, kusan tare suka yi wankan suka shirya suka fito, hannun shi cikin nata. Yayin da ɗaya hannun na riƙe da na Iman har zuwa sabuwar motar su. Hira suke yi akan Jabir da Khadija da ita ma bata jima da sake haihuwa ba. Sun so zuwa Katsina lokacin abubuwa ba su haɗu ba. Yana faɗa mata ƙila su ma su shigo sunan. Ko zuwa yanzu sun ma shigo bai dai sani ba. Kallon cikin ta yayi bayan ta daidaita zaman ta ya ɗan yi murmushi. Ta ce wai ka san yau scanning ɗin nan wai me ya nuna mini? Wai fa 'yan uku ya nuna min. Baby, ko 'yan huɗu aka ce zan yarda, girman shi fa yana bani tsoro. Fatan dai Allah ya sauke ki lafiya. Ta amsa da amin. Sun isa gidan suna mamakin su har Jawahir sun samu ta shigo. Ta shigo gidan sunan. Nan suka cika makil, Walida ta samu ɗa namiji da ya ci sunan Aliyu. An ci an sha an yi raha da gidan suna Afnan bata koma gida ba sai asibiti inda lebo ya tashi. Gadan-gadan. Wannan karan ta wahala sosai inda ta santalo yaranta biyu maza. Kusan kowa nata na tare da ita, murna ba a magana. Barin ma Aliyu. Bayan an shirya ta ita da yaran ta huta ya shigo ɗakin. Daga ita har shi yaran suke kallo. Domin yaran kyawawa ne masha Allah. Ɗaukan ɗaya ya riƙe ya ɗora ɗaya kan cinyarta. Idanuwan shi cike da tarin soyayyarsu da ƙaunarsu. Cikin wani salo ya ɗauko ya zuba mata idanuwan shi na da suke sa ta jin wani iri. Sanninki mama 'yan biyu, barkanki. Allah ya miki albarka ya baki lafiya su kuma ya albarkace su. Murmushi take yi tana jin kalamansa. Domin daga ƙarshe ma faɗi yake, kalaman baki sun yi min kaɗan wurin sarrafa tarin soyayya ta gare ki, haka ma alƙalami ya yi kaɗan wurin rubuta ɗimbin ƙauna ta gare ki. Kin bani duk wani farin cikin da zan buƙata nan duniya. Allah ya saka miki da alkhairi ya raya mana baba da daɗi. Ta limshe ido tana jin kalaman shi na huda ta. Hawaye yana gangarowa ta ce na gode ƙwarai da tarin soyayyar ka gare ni. Tun cikin tsumma kawo zuwa yau, zuciyarka bata taɓa hutawa da ƙaunata ba. Ina matuƙar gode maka da jajircewarka gare ni. Rungume su ya sake ya tare yana sauke numfashi da addu'a Allah ya bar su cikin soyayyar juna ya kuma raya mishi wa'innan yara nashi. To alhamdulillahi. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Kiwon Kububuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ina matuƙar miƙa godiyata ga jinjina ga masoyan wannan channel bisa jajircewarsu da sauraron mu a koda yaushe. Ko da mun samu jinkiri kuna tare da mu. Allah ya saka da alkhairi. Ni ce taku kamar koda yaushe Maman Hanif nake cewa sai Allah ya sake sada mu a lokaci na gaba.